Sanda.
Ni na sani. Wannan yarinyar ta ce mun ka ba ta allura aspirin injection. Na kuma yi sacin na gano uwa babu aspirin injection sai tablet. Shi ya sa ma na dawo yanzu da sauri.
Ta gaya min wasu mutane ne suka bata wannan alluran domin ta yi wa Amira. Amma na yarda da Farida, ko na san ba za ta min ƙarya ba. Yanzu take gaya min ba ta yi mata wannan alluran ba. Wannan allura ne wanda idan aka yi wa mutum ta jijiya ba bisa ƙa'ida ba, in dai da ƙarar kwana, to sai ta mutu take.
Su waye suka baki?
Sunan shi polio. Ina tsoro kar su gano ban mata alluran ba su kashe ni.
In Allah yadda in dai muna tare da ke kusa da ke ma ba su iya zuwa bare su cutar da ke ba. Da dai kin cutar da matata kamar yadda na zayyana miki, sai na bazar da ke wallahi. Ki kira su a waya yanzu. Ki ce musu kin mata allura ta mutu. Kai kuma ka sanar da cewa ta mutu. Tunda suka gano cewa kin san inda Amira take suka iya baki wani abu ki kashe ta, lalle sun san inda take. Kai wannan sanarwa.
Wa kira?
Doktor da muka ba aiki.
Maza, maza, maza ka daga. Mu ji abin da ta zo mana da shi, maza a daga.
Hello?
Ya ake ciki?
Na yi ma matar Sanda alluran da ka bani tun jiya da daddare.
To ya, ta mutu ko bata mutu ba?
Eh, tun jiya da daddare ta mutu. Likita yana tabbatarwa yanzu.
Ki samu tabbacin, mu ma za mu samu tabbacin.
Ok, to sai na zo.
Ta mutu? Ta mutu polio?
Aminan Sanda ta zama babu wallahi.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ta mutu ko? Alhamdulillah, Allah na gode maka. Saura ɗayan. To maza maza ka tura mata ragowar kuɗinta don ta tabbatar mana da cewar ta mutu.
Bari mu tabbatar da kisan. Sai a bata balansinta.
Allah na gode maka. Saura ɗayan.
Ki je ki karɓo kuɗin.
Sanda ba zan iya ba.
Wato ke na fuskanci har yanzu baki san kwakwalwar polio ba ko? Har kina tunanin cewar kina da tunani da ƙwaƙwalwa da zaki juya tunanina ne? Har da zaki za a haɗa baki da ke ki kira ni ki sa hands free. Ina san da yake. Useless.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jama'a, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Ɗan Mafara TV, inda muke kawo muku labaran duniya da kuma labaran Kannywood. Idan ka san wannan ne zuwa na farko a wannan tasha tamu, sai ka je ka danna mana alamar subscribing da kuma alamar like domin samun dukkanin sababbin shirye-shiryenmu idan muka ɗaura. Bayan nan, a yau muna ɗauke da wani bidiyo wanda muka ga shi na ta yawo a social media, wanda ake ta zargin da cewa ita Momi Gombe tana da ƴa wadda ba a sani, wadda ta je ta ɓoye, wadda ake tunanin ta yi aure ne har ta haifi wannan yarinya, sannan ta kashe aurenta ta fito, sannan ta shiga harkar fim. To masu sauraron mu, kowa dai ya ji irin abubuwan da suke ta faruwa, cece kuce, kowa da irin yadda yake faɗin nashi albarkacin baki game da shi wannan sabon labari da ya fito kwana 2 da suka wuce. Kowa na ta faɗin irin abubuwan da ya jiyo ko kuma ya gani a kafafen yaɗa zumunta. To a gaskiya a yau za mu yi bayani game da shi wannan batu, wannan magana wadda ta taso.
Abu na farko dai, ko da a ce 'yar Momee Gombe ce, meye naku a ciki? Auren sunna ta yi, ta je ta haifi yarinyarta. Ba a ce ta je ta yi yawon banza ne ta je ta samu wannan yarinya ba. Aure ta yi, Allah ya nufe ta da samun ƙaruwar ita wannan yarinya. Kuma abu ne wanda yake faruwa, mutum yake iya yin aure kuma auren shi yake iya mutuwa. Abubuwa ne waɗanda Allah Subhanahu wa Ta'ala zai tsara maka a rayuwa. Ko da 'yar ce, abu ne ba wai abu ne wanda za a zo a cece kuce da shi a kan YouTube ba ko kuma kan TikTok ko kuma kan Instagram ana ta cece kuce na 'yarta 'yarta ce. Ko da 'yarta ce, ba wani abu ne ba, saboda aure ta yi akan sunna, ta je kuma ta haifi wannan yarinya. Ballantana kila ma abin zargi ne ake mata, ba a tabbatarwa ba. To ka gani, irin waɗannan abubuwa kamata jama'a su tsaya su lura kamin su yi irin yanke wannan hukunci. Bayan kuma na ga bidiyo na wani Aminu S Bunu ko Aminu S Borno yake cewa, yake magana game da shi wancan gayen da ya je ya yaɗa wannan labari na cewa ashe Momee Gombe tana da yarinya wadda ta je ta ɓoye wadda ba a san da ita ba. Eh, shi ma ya magana game da dama game ga shi wancan gaye, saboda shi ma abin da ya san ya yi kuskure kuma ya fito fili ya gaya ma al'umma gaskiya. Bayan nan sannan shi ma wanda ya je ya ɗaura wannan abin daga baya, shi ma ya zo ya nemi afuwa na ita wannan jaruma Kannywood Momee Gombe, inda yake neman afuwarta da neman alfarmarta da kuma neman gafararta. Bisani ma abin ma har ya zo ya zama cece-kuce a kafafen yaɗa zumunta, inda kowa yake ta je yana ta faɗin albarkacin bakin shi. Bayan nan kuma muna ɗauke da wani abu wanda muka je muka binciko muka gano shi game da wannan labari. Idan ma har a ce ita wannan yara ta Momee Gombe ce, to ba abin da zai hana ta ƙi bayyana wa duniya shi, saboda abu ne wanda na farin ciki a ce irin ta ma tana da yarinya kuma ta san ta yi aure ne akan sunna, ta je ta aure wannan yarinya. Jarumai da dama kuke gani suna da 'ya'ya kuma sun nuna su a duniya kowa ya gan su, kamar irin su jaruma Hafsat Idris, kaka ta nuna yaranta har guda biyu ko zuwa uku wanda kowa ya san da su. Ali Nuhu ma shi ma haka, kaga shi ma ya nuna yaron shi, Adam A Zango shi ma ya nuna yaron shi. Jarumai da dama dai waɗanda da dama waɗanda sun nuna yaransu a fili, ba abu ne wanda za a zo a ta cece kuce kan shi ba. Jama'a, gaskiya wannan abin kuskure ne, kuma ya kamata mutane su lura da irin waɗannan abubuwa domin ka daina yaɗa labarin da ka je ka jiyo a wata majiya ka zo kana ta yaɗa shi a wasu kafafe na yaɗa zumunta. Bayan nan kuma muna ƙara kira ga al'umma, don Allah, mutum idan ya san zai yi abu, kai ya je abu don kawai na ra'ayin shi zai je ya samu viewers ko kuma followers ko kuma wani abu. A'a, ka tsaya ka tantance gaskiyar magana kamin ka je ka yaɗa abu. Wannan abin gaskiya kuskure ne, ya kamata al'umma su daina irin wannan abin. Eh, ko da yake an san YouTube wajen ne na samun kuɗi, amma ya kamata idan za ka nemi kuɗi, ka nemi kuɗi ta hanyar halalin ka, ba ka je kana neman kuɗi ta hanyar ƙage ga al'umma ga wasu abubuwa ba. Gaskiya wannan abin kuskure ne. Bayan nan kuma ni kaina ina bayar da haƙuri ga ita wannan jaruma Momee Gombe na abubuwan da suka faru gare ta. Ina mai ba ta haƙuri, ina mai taya ta jaje kan wannan abin, wannan labari da ya yaɗu a kwanakin nan. Daga bisani a gefena da kuma gefen da kuma dukkanin iyalin mutanen da suke following ɗina, suke following ɗina a wannan channel nawa, duka muna ba ita wannan jaruma Momee Gombe haƙuri game da irin abin da ya faru. Domin gaskiya mun ba mu ji daɗin wannan abubuwa da suka faru ba, kuma abin da ya zo ne ba yadda za ka ƙetare shi. Idan abu ne ya yaɗu a media, ba yadda za a yi ka ƙetare wannan abin, saboda wannan abin zai zama cece-kuce ga al'umma da kuma mutane da dama. Saboda haka muna bayar da haƙuri ga ita wannan jaruma Momee Gombe. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.